A cikin shekarar 2021, matsalar satar mutane domin kuɗin fansa ta tsananta a wasu sassan Najeriya, lamarin da ya sa al'ummomi suka fara ɗaukan makamai domin kare kansu, saboda suna ganin gwamnati ta gaza. Mun yi waiwaye ga ɗaya daga cikin rahotannin da muka kawo muku akan wannan lamari. Ga Haruna Shehu Mararrabar Jos ɗauke da rahoton.
Awal kenan lokacin da yake duba lafiyar bindigogin shi gabanin fita fatirin da daddare. Wani aiki da shi da wasu matasa suka shafe watanni suna yi. Suna daga cikin matasa 'yan sa kai da suke fita fatirin domin kare al'ummominsu daga har-haren 'yan bindiga waɗanda suke bin mutane gida-gida suna sace su da sunan garkuwa domin kuɗin fansa. Ba za mu bayyana sunayensu na gaskiya ba saboda dalilai na tsaro.
Abin da ya sa na mallaki bindiga saboda in kare kaina da al'ummar unguwata, sakamakon gwamnati ta gaza ba ta iya mana abin da ya kamata.
Aliyu, wanda yake jagorantar matasa fatirin a wannan daren, ya ce ba su da zaɓi da ya wuce ɗaukan makami.
Aiki ne namu wanda ya zama mana dole mu fito mu yi shi. Domin aiki ne wanda ya shafi tsaron rayukanmu da na iyalanmu, tun daga kan abin da ya shafi ɓarayin shanu, ya dawo kan 'yan kidnapping. Wannan shine babban matsalan da ya fitine mu a wannan area.
Jihar Kaduna ta kasance ɗaya daga cikin wuraren da aka fi fama da matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. A 2020, kimanin mutane 2,000 ne aka yi garkuwa da su a jihar, a cewar gwamnati. Kimanin wasu 937 ne suka mutu a hare-haren 'yan bindiga a jihar. Nasiru Sani yana da ra'ayin goyon bayan matasa masu kare al'ummominsu bayan masu garkuwa da mutane sun kai mishi hari a gidan shi.
Kawai ni da iya abin da na sani, ina cikin ɗaki sai na ji motsi wajen misalin 12:20 ne, sai na ji motsi. To motsin ne tunanin kamar ba wani abu ne, na kasa kunne, na ji motsin yayi yawa. Sai na leƙo, ina leƙowa kawai sai na ga mutane da bindigogi a cikin gidana su shida.
An yi wa Nasiru magani a wani asibiti a Kaduna bayan maharan sun mishi harbi kimanin biyar a jiki. Yayin da ake mishi magani a asibitin, yana kuma fafutukar ceto matar shi mai juna biyu da 'yan bindigar suka tafi da ita.
Sun tafi da iyalina tabbas. Sun nemi a ba su kuɗi. An ba su kuma wanda ya kai kuɗin sun riƙe, sun ce sai an ƙara musu kuɗi.
Daga baya 'yan bindigar sun sako matar Nasiru, ta kuma haifi ɗa namiji. Sai dai a wasu lokutan idan mutanen gari suka shiga kare al'ummominsu ta wannan hanya, ana cin karo da wasu matsaloli. Misali, a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, mahara sun kashe 'yan sa kai huɗu a watan Mayu. Sannan a jihar Niger, 'yan sa kai 30 ne mahara suka kashe a tashi guda a watan Yuni. Matasa da ke fatirin domin kare al'ummominsu sun ce a wasu lokutan suna samun makamansu ne ta bayan gida, saboda dokar hana mutane mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba a ƙasar. To sai dai a wasu lokutan ana samun matsaloli da bindigogin. Jafar ya samu rauni a hannun shi lokacin da bindigar shi ta tashi bisa kuskure.
Alhamdulillah, gara da ma hakan ta faru da ni, misali na samu wannan ɗin da a ce ina gida ne aka zo aka ɗauke ni. Dan da a ce an zo ɗauke ni a gida ne, to ba duk ba wannan shi za a riga faɗi ba.
A watan Agusta, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi kira ga mutanen gari da su ɗauki makamai domin kare kansu daga mahara. Sai dai Kabir Adamu, masanin harkokin tsaro a Najeriya, ya ce barin fararen hula su mallaki makamai yana ƙara munin lamarin.
Hatsarin wannan mallakan makaman shine, na farko dai ba zai taimaka ma yunƙurin da gwamnati take ba don ta kawo ƙarshen irin wayannan faɗace-faɗacen. Duk lokacin da ake da makaman aka kai hari, to ɗayan ɓangaren ma za su ce za su ɗau fansa ko wani hari na ramuwar gayya.
A wasu wuraren kuma ana zargin 'yan sa kai masu ɗauke da makamai da wuce gona da iri. A jihar Niger, akalla Fulani 86 ne ƙungiyar Miyetti Allah ta ce 'yan sa kai sun kashe a watanni 4 na farko na wannan shekarar. Haka zalika ana samun irin waɗannan matsaloli a wasu wuraren. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da mutanen gari ke yi ya saɓa wa doka.
Ba a yarda mutum ya mallaki makamai ba, ba bisa ka'ida ba. Shi ya sa ma wasu wadda idan suna ganin cewa rayuwarsu tana cikin barazana, sai sun samu lasisi Sai ma an ƙirga musu alshashi. To abin da muke ƙoƙari shine ya zama wajibi al'ummomi duk wani wanda ba a yarda da shi ba a sanar da jami'an tsaro. Nan take insha Allahu za a ɗau mataki. Mu nan a jihar Kaduna ma akwai sashi na musamman wanda ana aikin awa 24, wadda ga zarar in ka bugo waya ka sanar da jami'an tsaro ga wani matsala, insha Allahu za a ɗau mataki.
To sai dai mutanen gari da dama da ba su da tabbas akan ko jami'an tsaro za su kai musu ɗauki a lokacin da suke buƙata, sun fi karkata ne ga batun kare kansu akan su bi doka. Haruna Shehu Mararraban Jos, taskar VOA daga Kaduna a Najeriya.